أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu da masu sauraren mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan yammaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ka iya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya, dan girman Alkur'ani, dan alfarma shugaban halitta Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin dafa'i mai ƙarfin gaske. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, wannan dafa'in kuma gashi yana warware sihiri. Idan ka aikata shi, da yardan Allah, duk wanda ya jefe ka sai da jifan ya koma kansa. Kuma in dai akwai sihiri a jikinka da aka yi maka, da yardan Allah komai sai ya warware bi iznillahi ta'ala. Wannan dafa'in yana da ƙarfin gaske, domin ina tunani tun da muka buɗe wannan gidan ba mu taba ba da dafa'i da warware sihiri irin wannan ba. Na'am, aikin suratu Yasin ne, amma gaskiya yana da ƙarfin gaske. Jama'a, da Allah, idan muka yi bayani akan wannan sirrin, ko ba za ka yi yayi da kanka ba, dan Allah ka ba wani ya yi ma. In dai harkanka ya kulle, an yi maka sihiri, harkokinka ya toshe, ka je ka yi wannan sirrin, da yardan Allah, bi iznillahi zai ya buɗe insha Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ban ya ba mu sa'a da nasara, Allah ya samu dace. Kafin mu je kin bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Wannan sharing yana da muhimmanci, da Allah jama'a a ringa yin sharing. Kuma kafin in yi bayanin wannan sirrin, masu tambaya, dan Allah ku ringa saurari wannan bidiyo daga farko zuwa ƙarshe. Ku saurari sosai, sannan za ku ce wai za ku yi tambaya, domin wani ba zai saurara ba. Saboda ban akwai wani bawa Allah da safe a yau kawai ya kira ni yake tambaya na wai wanda aka bayar za a yi da kaucin tumfafiya, ta aka ce za a yi ma? Dan Allah ka je wani tambaya. To, sirri tumfafiya nawa guda muka bayar? Ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Amma kwata-kwata shi bai ma saurara ba, ya fara saurari farko kawai ya yanke yana tambaya ta. Dan Allah a daina yin irin wannan. Na'am, Allah ban ya samu dace. Na'am, yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. A farko dai ana samun kayan addu'a. Kayan addu'a, idan ka san icen addu'a, wannan kayan shine ake samuwa masu tsinin nan. Idan aka samu wannan kayan addu'a guda 41, sannan sai ka je ka sai naman saniya, naman sa, saboda wasu suna ce wai mene sa, shanu, wasu suna ce masa saniya. Ina fata macen sa shine saniya. Idan ka je ka samu naman shanu wanda aka yanka, sai ka je habatuwa wajen da ake sai da nama, ka je ka sai nama. Shi ma idan ka ɗau gida, sai ka yanka naman nan gidan 41, ka yanka shi yanka 41. Na'am, idan ka gama haka, sai ka ɗaura alwalanka, ka shimfiɗa laɗimanka, sai ka sa wannan kayan da ka samo da wannan nama, wannan kayan 41 da ka samo da wannan naman, sai ka sa su a gaba. Sannan sai ka fara yin karatun suratu Yasin. Idan ka ɗau kaya guda ɗaya haka, idan ka ɗau kayan addu'a guda ɗaya, sai ka tofa masa suratu Yasin kafa ɗaya daga farko zuwa ƙarshe ne. Amma idan ka je wajen mubinu, kowace mubinu, sai ka ringa karanta tabbati yada abi lahabi wa tabba zuwa ƙarshe kafa bakwai. Ina fata an gane.
Kowace ƙaya idan ka ɗauka haka, sai ka karanta Suratul Yasin. Za ka tofa wa wannan ƙayar Suratul Yasin daga farko zuwa ƙarshensa. Amma idan ka je wajen mubinu, za ka dinga karanta Suratul Fatiha kafa bakwai. Na'am. Afwa, za ka dinga karanta Tabbati yada Abi Lahabi wa tabba kafa bakwai. Duk mubinu guda bakwai ɗin nan, idan ka je sai ka tsaya ka karanta Tabbati yada Abi Lahabi wa tabba kafa bakwai. Haka za ka ringa yi har sai ka kammala wannan ƙayan da baki ɗaya. Idan ka gama da na farko, sai ka ajiye, sai ka kara ɗau na biyu, sai ka kara karanta masa Suratu Yasin kafa ɗaya. Kowace mubinu, Tabbati yada kafa bakwai. Tabbati yada daga farko zuwa ƙarshe kafa bakwai. Haka za ka yi har sai ka gama da wannan ƙaya 41 nan. Na'am, sai ka ajiye wannan a gefe. Sannan sai ka fara ɗau naman da ka yanka 41, shi ma sai ka fara tofa masa Suratu Yasin kafa ɗaya. Amma idan ka je kan kowace mubinu, sai ka karanta Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaidahum fi tadlil zuwa ƙarshe. Kowace mubinu zaka karanta kafa bakwai. Idan ka soma karanta Suratu Yasin daga farko, Yasin wal Qur'an azim, Yasin wal Qur'an hakim innaka lamina mursalin ala siratal mustaqim. Idan ka je mubin na farko, zaka karanta Alam tara kaifa kafa bakwai. Idan ka ci gaba, idan ka je mubinu na biyu, Alam tara kaifa kafa bakwai. Idan ka je mubinu na uku, Alam tara kaifa kafa bakwai. Haka zaka yi har ƙarshe. Kana karanta, kana tofa wannan kayan addu'a. Haka zaka ringa yi har sai ka gama da kayan addu'a na farko. Idan ka, afwa, naman yanka nama guda ɗaya da ka ɗauka, nama shi na Alam tara kaifa, na kayan addu'a shine Tabbati yada. Ina fata an gane. Idan ka gama karanta kowace mubinu, Alam tara kaifa kafa bakwai bakwai ake karanta wa naman. Idan ka gama daga farko Suratu Yasin zuwa ƙarshe, sai ka ajiye nama ɗaya, sai ka kara ɗau na biyu, sai ka karanta Bismillahir Rahmanir Rahim, Yasin wal Qur'anil Hakim innaka lamina mursalin ala siratal mustaqim. Idan ka je mubinu na farko, sai ka karanta Alam tara kaifa kafa bakwai. Idan ka je mubinu na biyu, Alam tara kaifa kafa bakwai. Mubinu na uku, Alam tara kaifa kafa bakwai, har zuwa mubinu na bakwai, Alam tara kaifa kafa bakwai. Sai ka karasa Suratu Yasin. Shi ma kana karanta, kana tofa wannan naman, kana ajiyewa. Haka za ka yi har sai ka gama da wannan nama guda 41, yanka 41 da ka yi ɗin nan. Idan ka gama, sai ka dinga ɗauko wannan ƙayar, sai ka dinga sokawa naman. Kana ɗauka kowace ƙaya kana sokawa naman. Dama ƙaya 41, nama 41, ka san za ka sokawa kowanne. Idan ka gama sokawa, sai ka zuba shi a cikin tukunya, sai ka ɗan zuba masa ruwa, sai ka dafa. Ka dafa shi sosai ya dahu. Za ka iya sa gishiri, idan kana da manja ma za ka iya saka, amma kar ka sa tafarnuwa ko albasa. Za ka iya sa gishiri, ka sa manja. Idan ya dafu sosai, sai ka shiga da shi, ka sauke shi. Idan ya ɗan huce, ka ringa ɗauka, ka ringa ɗaura kan ƙayan, kana cire naman kana ci, har sai ka cinye wannan naman guda 41 da ka sokawa ƙayan nan. Wannan ƙayan sai ka tattara su, ka kulle su a waje ɗaya, ka kulle su gam, sai ka je ka binne shi, amma wajen tsinin yana kallon sama. Malam, an gama. Duk wanda ya jefe ka, jifan sai ya koma kansa. Kuma inda akwai wasu sihiri, akwai wani sihiri a jikinka da yake damunka, in dai akwai sihiri a jikinka da yake damunka, ya hana ka rawan hatsi, insha Allah sai ya warware. Domin a wannan rana idan ka ci wannan, idan ka yi wannan aikin yau da daddare, idan ka yi bacci ma, idan ka tashi da safe, in dai akwai sihiri a jikinka, za a gan jikinka yi kamar an yi maka duka. Saboda akwai abubuwa da yawa da ya warware kenan. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Jama'a, da Allah kar a yi wasa da wannan sirri, a yi ƙoƙari a aikata, musamman waɗanda suke ce wai su ba su iya rubutu ba. Ga wannan na karatu ne, tofawa ake yi, ba rubutu ake ba. Allah Ubangiji ya sa mu dace. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da ba gane ko ba fahimta ba game da wannan sirri, za ka iya tuntuɓar mu a kan namba wayar mu ko ka tura mana saƙo a kan WhatsApp number ɗin mu dan neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wani gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi ƙoƙari a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen ya dinga zo maku kai tsaye da muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma Annabi da yawa su amfana da wannan sirrin mai albarka.
Jama'a, wannan sharing yana da matuƙar muhimmanci. Da Allah kada a dinga manta da sharing. Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. Ya Allah, ya Allah, muna addu'a, muna roƙonka ka kare mu kuma ka ɗaura mu a kan makiyanmu, ka ba mu galaba a kan makiyanmu, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.